Fasikanci iri nawa ne? Munafurci iri nawa ne? Idan ka ji an ambaci kalman zalunci, zalunci iri nawa ne? Idan an ambaci fasikanci, fasikanci iri nawa ne? Idan an ambaci munafurci, munafurci iri nawa ne? Yau insha Allahu za mu ɗauki na farkon, wato shi na mu karatu a kai a yau. Ma zai ce yanqasimu kullun minhuma ila qismaini. Dukkan su waɗannan abubuwa guda uku suna rabuwa gida biyu, kowace ɗaya iri biyu ce. Zalunci iri biyu ne, fasikanci iri biyu ne, munafurci iri biyu ne. Ya ce akbaru wa asgar, akwai babba akwai ƙarami. Babban zalunci shine kafurci. Idan an ce mutum ya aikata babban zalunci, wato ya aikata kafurci. Idan mutum ya aikata ƙaramin zalunci, to ya aikata zalunci. Malai ce a tambaya ta 171, ma mithalu kullin min az-zulmi al-akbari wal asgari. Idan muka ɗauki na farkon, tunda mun ce kowanne ya kasu kashe biyu, to mu ɗauki na farkon mu gani yadda ya kasu ɗin. Ya ce zalunci akwai al'akbar, akwai babba, wal asgar da kuma ƙarami. Menene misalin babban zalunci? Shine ansa ya ce misalu zulmin akbari, misalin babban zalunci shine ma zakarahu Allah ta'ala, shine kamar da Allah faɗa cikin Alƙur'ani, fi qaulihi, a cikin faɗi nasa, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimin. A cikin suratu Yunus aya ta 106. Wato babban zalunci shine mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu wani. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu wani, to ya aikata babban zalunci. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin wani ya ba mu wani, ya aikata ƙaramin zalunci. Idan mutum ya tauye haƙƙin wani, ya aikata ƙaramin zalunci. Amma mutum ya kira wani Allah wanda ba zai amfane shi ba, ba kuma zai iya cutar da shi ba, idan mutum ya aikata wannan, ya aikata babban zalunci. Saboda haka ba a kiran wani sai Allah, ba a ce wani ya kawo gudunmawa sai Allah. Idan mutum ya ɗauki haƙƙin Allah ya ba mu abin halitta, to ya aikata babban zalunci. Domin Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai shi ne halicce mu, shi ne yake tanadar mana dukkan abin da muke amfani da shi. Ba wani mahaluki ko ƙwaya ɗaya da yake ɗan taimakawa da wani abu. Saboda haka babu wanda ya cancanta mu bauta mishi 100% sai Allah. Ba wanda ya cancanta mu nemi taimako a gurinsa, irin taimakon da abun halitta baya iya yi, to sai Allah. Wannan shine ma'anar faɗinka in ka tsaya gaban Allah sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan ce ta baka cancanta na ka roƙi Allah ya biya maka buƙatarka. Idan ka tsaya a sallah ka ce da Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, in wannan aya ita ce jigon sallah gaba ɗaya.
Ita ce jigon Fatiha. Kaman duk abin da ake a sallah gaba ɗaya, kawai don ka tsaya ka faɗi wannan ne. Duk sauran shimfiɗa ne. Na farkon shimfiɗa ne, na ƙarshen shimfiɗa ne. Kawai idan ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ba zan bauta ma kowa ba sai kai, ba zan nemi taimako a gurin kowa ba sai a gurinka. A ce to ai ka cancanta ai, da me kake so? Ai wannan ya cancanta ya faɗi buƙatarsa, Allah ya biya mara. Sai a ce me kake so? Sai ka ce Allah, abin da nake so, ka ɗora ni a hanyar da za ta kai ni aljanna. Ihdinas siratal mustaqim, ka ɗora ni a hanyar da za ta kai ni aljanna. Wannan shine. Saboda haka zalunci a tsakanin guda biyun nan ne. Mutum ya bauta ma wani Allah ya aikata babban zalunci mai ɗaukan ma'anan kafurci. Idan mutum ya nemi taimako a gurin wani Allah akan irin taimakon da babu mai yinsa sai Allah, to ya aikata babban kafurci. Saboda haka idan za ka nemi taimako a gurin abin halitta, to ka nema da abin da zai iya yi. Amma abin da Allah ne ke yi, to kar ka nema a gurin abin halitta. Babu wanda yake yin arziki sai Allah. Ka je ka samu shaidanu kana bauta musu don su maka arziki, za a aikata shirka, wai za a yi arziki. Ai shaidanu ba arziki suke bayarwa ba, sata suke yi ko su danne zuciyar wani mutum ya maka abin da bai yi niyya ba. Ba ga mutane suna irin wannan ba, wai addu'a ce mutum yake nema wanda wai za ta danne zuciyar wani, yanda idan ka je ka ce ga abin da kake so, kawai ya yi maka, kawai ya yi maka. Wannan shirka ce, saboda ba zai iya maka ɗin ba sai Allah ya so. Saboda haka to ka roƙi Allah kai tsaye mana, ka ce Allah ga abin da nake da buƙata. Idan ka faɗi haka, to Allah shi ne zai tankoro maka mutane waɗanda suke da wannan abun da kake buƙata su yi maka. Ana ganewa? Allah shi ne zai hore maka mutane su yi maka. Ba aljanu za ka je ka ce su tunkara zukatan mutane su maka abin da ba su yi niyya ba. Wannan shirka ce. Saboda haka idan kana da buƙata, ka kira Allah kai tsaye. Wala tad'u min dunillahi, kar ka kira wani Allah, ma la yanfa'uka, wanda ba zai iya maka wani amfani ba, wala yadurruka, ba zai iya cutar da kai ba. Kar ka je kana ɓata lokacinka. Ya zo a cikin hadithin Abdullahi dan Al-Abbas, hadithi na 19 a cikin Arba'una Hadith, Annabi sallallahu wasallama yana masa nasiha, ya ce idza sa'alta fas'alillaha, inda za ka buɗe baki ka yi roƙo, to ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billahi, in kuma kana neman taimako ne, to ka nemi taimako gurin Allah. Sai ce ka sani annal ummata law ijtama'u, idan da mutanen duniya za su haɗu, ala an yanfa'uka bi shay'in, don su amfanar da kai da wani abu, manzo Allah sama ke cewa lan yanfa'uka bi shay'in illa karkatahu Allahu laka. Duk abin da mutane za su baka, dama abin da Allah ya rubuta maka ne, abin da Allah ya rubuta maka ne. Idan ka roƙi Allah abu, to shi zai taɓa zukatan mutane, iya wanda Allah yake so su taimaka maka sai su taimaka maka. Kai dai kai kukanka gurin Allah kawai. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya shigo gidansa daga masallaci ya ce.